Yanzu wannan gidan kai da iyayenka kuke zaune a ciki?
Dadi na ne kaɗai ya kama min saboda in yi karatu.
Amma abbanka yana son ka sosai.
Da Allah?
Da gaske. Kai, bari in tashi in tafi kar yamma ta yi kuma in zo in shiga haƙƙin.
Kar ki shiga haƙƙin wa kuma.
Mm-mm. Shikenan. Ba komai.
A ya kamata ki sanar da ni haƙƙin suwa.
Mm-mm. Kuma dai menene zan faɗa maka, but not now.
To shi kenan.
Okay? Na gode.
Godiya nake, mu tafi in taka miki.
Ya an dawo?
Eh.
Ya jaraba? Yanjin da ya mai da hankali. Ya kyau.
Ka ci abinci?
Eh, na shiga na abu nan. A ce mai sai da ki shiga man da wannan.
Hello Ramadan. Lafiya ƙalau. Kana ina ne haka? Kana gida ko makaranta? Ok, kana gida? To, ka jira ni ga nan zan zo yanzu. To. Ga wannan just for you. Na ce bari in kawo maka.
Wai dan ni kaɗai?
Na yi haka ne kawai saboda in nuna maka daɗin da na ji game da abin da ka yi min.
Na gode ƙwarai da gaske, my love.
Love kuma?
To ko ban cancanci hakan ba tare da ke.
Mm-mm. Ba haka ba ne. Well, bari in tafi tun da na gama abin da nake yi.
Ina za ki tafi kuma? In kika tafi in gawa, bayan zuciyata ta fara sabo da ke a yanzu. Ya kike so in yi a lokacin rashin ki a yanzu? Haba, ya kamata ki tausaya ma zuciyata ni ma in samu sauƙi. In yi alfahari kamar yadda kowa yake alfahari da masoyiyarsa. Kin haƙura?
Ko?
A sosai mana. Amma da za ki tafi, in kika tafi ai ni yau ba bacci kenan.
Ko?
To yanzu abin da zai faru guda ɗaya ne. Ya kamata ki kwanta ki huta.
Mm-mm, ni dai ba zan kwanta a nan ba. Kawai dai wucewa gida zan yi.
To kar ki damu. Ki rufe idonki, zan baki wani gift wanda na tabbata za ki ji daɗinsa.
Are you sure?
Sosai.
Okay.
After count three.
Okay.
One, two. Kar ki buɗe fa. Kar ki buɗe fa. Three.
Ramadan, na daɗe ana ina jiran ka amma baka zo ba.
To ai Asiya, ya kamata mu shiga daga ciki.
Ba sai mun shiga ba. Magana ce nake so mu yi da kai kuma magana tana da muhimmanci.
To Asiya, tunda har magana za mu mai mahimmanci, ya kamata mu shiga daga ciki mana sai mu magana.
Ba zai yiwu ba. Na fi son mu yi shi a nan.
Saboda me? Ai bare yiwu mu dinga magana a layi ba Asiya, duk wanda zai wuce dinga kallon mu. In ba ki damu ba, a nan bayan layi akwai wani gidan cousin ɗina. Ya kamata mu je can mu yi maganan da za mu yi, tunda kin ce magana ne mai amfani.
Ba zan iya zuwa ba, saboda ba na son abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
In Allah ya soya da ba abin da zai faru.
Promise.
Insha Allah.
Dama abin da ya sa na ce maka mu yi maganar. Gaskiya Ramadan, abin da ya faru ranar nan ban ji daɗinsa ba. Sai bayan da na koma gida sannan na dinga tunanin abu.
Haba Asiya. To ai duk abin da zai faru ya faru ne a saboda soyayya tsakanina da ke.
Amma dai kai kanka ka san bai dace ba.
To me rashin dacewarsa?
Kawai dai ni dai kawai ban ji daɗi ba, amma don Allah Ramadan, hakan kar ya sake faruwa.
Hakan shine matsalan?
Kwarai kuwa.
To insha Allahu na yi miki alƙawari wannan bare ƙara faruwa ba. Kawai ni dai damuwa na guda ɗaya ne. Kar wannan abin da ya faru ya taɓa soyayya ta tsakanina da ke.
Idan har kai min alƙawarin haka ne kuma, na yi maka alƙawari zan ci gaba da son ka har zuwa ƙarshen rayuwata.
To na yi miki alƙawarin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ya zan yi in so in rasa ki, haba sweetheart. Iya abin kenan?
Kai wato bai dame ka ba.
Ya kamata ki mun hoton nan ma ko?
Ko?
Ko ɗan duko ne?
Wayo Allah na. Wash.
Oke, adadin ki ne. Kin ga da ke koma kamar ta balarabiya?
Ko?
Wallahi kin fito, ni ma bari na ɗauka.
Okay.
Kai? Kin gani?
Kai, amma yayi kyau.
Da Allah?
Allah. Kai, mu ga.
To kin ga wannan yayi sosai fa.
Wannan shi zan sa a wallpaper na.
A da Allah?
Wallahi.
Saboda yayi kyau?
Kai, kai dai bari kawai.
Kin san me nake ji?
A'a, sai ka faɗa.
Ki dai bara zan gaya miki wannan sai daga baya.
A'a, ni dai ka faɗa min yanzu.
To jiya bayan mun rabu da ke ko ina kwance da na rufe ido kawai sai in ganki.
Kai.
Na rantse miki. Na ce wai dama aka Asiya ta shiga cikin zuciya na sosai.
Assalamu alaikum.
Ah, Abdul, lafiya lau wallahi.
Ah, Ramadan, ya ne? Ya ake ciki?
Lafiya lau.
Muna nan muna ta nazari, ya kaga fa course ɗin da malamin nan fa zai ba mu ruwa fa.
Wai kana sana ma sura awa ɗaya mu shiga exams ɗin nan?
Dalilin da yasa kenan na zauna nan ban ga kowa ba, nan na tsaya nan na laɓe domin in gwara kaina. Na tabbatar da malamin nan ya bullo mana ta hanyoyin da ba mu tunani.
Wallahi.
Amma dai kai ka tsaya ka natsu ko?
Ni ba wani karatun da ne wallahi, ba abin da na duba tukunna.
Ramadan, ina son in baka shawara, ya kamata ka tsaya ka natsu. Wannan semester din mai amfani ce a rayuwarmu. Idan baka tsaya muka yi passing din wannan lokacin ba, wallahi za a baka a baya.
Kai bara ka ji in gaya ma, tun da na haɗu da yarinyar nan ban ƙara samun kwanciyar hankali ba akan soyayyarta. Wai kana sana ma jiya throughout muna tare da ita?
Ajiyan?
Sosai.
Ramadan, akwai abin da dama nake son in gaya maka, wanda ya kamata a ce mun tsaya mun yi nazarin shi kuma mun gane ta wace hanya za mu bullo mai. Amma mu ɗan zagaya. Abin da nake son ka gane, na yi iya bincike na ko mutane da yawa sun gaya mani tabbas wannan yarinyar matan aure ce.
Eh. What?
Of course, abin da ka ji na gaya maka haka ne.
Haba Abdul, kai da ya kamata a ce ka bani goyon baya akan soyayya ta tsakanina da Asiya, kai za ka yi discouraging ɗina a wurinta?
Wannan dalilin ne yasa na daɗe ban gaya maka ba. Dan na tabbatar duk lokacin na gaya maka zaka ji abin ya zo maka tamkar wani abai bai.
Da Allah ka yi haƙuri, in wasa kake min ka daina.
To Asiya har mijinta wani aboki na kai na gani saboda ya tabbatar min in sun gaya ma ba za ka yadda ba. Shi yasa suka kai na gani kuma na tabbatar da mata aure ce. A motar da take zuwa motar mijinta ne. Amma kai na san ina gaya ma ba za ka yadda ba, shi yasa na jira wannan ranan, shi yasa ga in kuna tare ma nake dan kikyale ka. Saboda ni ban san shiga cikin wannan hayaniyan taku.
Da Allah ka yi haƙuri abokina, in wani abu na ma ka yi haƙuri. Ka duba yadda nake son wannan kuma ka ce matar aure ce, ai in har matar aure ce ya kamata a ce Asiya ta gaya min ita matar aure ce. Ka duba tsananin daɗewar da muka yi tare da ita yanzu, yadda nake son ta a zuciyata.
To abin da nake son baka shawara, ina son ka ƙara bincike a kanta da duk wata hanya da zaka bi. In na tabbata ka tabbatar da abin da nake gaya ma gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan idan ka ci gaba tare da ita a haka ko, to wallahi zaka jefa kanka cikin tsumun wanda ba za ka iya fita ba. Wanda kuma ba a fatan haka.
Mata aure? Asiya, ai tun ɗazu nake neman ki, ban ganki ba sai yanzu.
Ka san idan har ina free ba abin da zai hana ni neman ka. Mun je ne mun yi karatu.
Dama za ki ɓoye min ke mata aure ce?
Kamar ya?
Ok, to kina son ki ce mahasada ne za su shiga tsakaninmu da ke?
Wallahi Ramadan ba haka ba ne. Wallahi ban sa inda maganar nan ta fito ba.
Yanzu ki dakata, dakata, dakata. Kukan me kike yi? Akan an gaya min ke matar aure ce shine ke kuka haka?
Ta yaya ba zan yi kuka ba? Na san duk wanda ya gaya maka wannan maganar yana so ya raba mu ni da kai ne. Wallahi Ramadan ina son ka. Kuma in na rasa ka.
Taɓa tunanin za ka min abin da ka min ba. A tunanina yanda nake da kai, aminina, abokina, ka fi kowa sanin yanda nake son Asiya. Kuma kai ne mutum na farko wanda zaka ce in rabu da ita, wai mata aure ce?
Haba Ramadan, ban taɓa tunanin cewar Abdul zai kasance a cikin maƙiyanka ba.
Maryam, bar shi da sauke saƙon shi, ina jin ka.
To bari ka ji in gaya ma, yanzu nan muka rabu da Asiya, daga wajenta nake, ta mun kuka, ta tabbatar min da ita ba mata aure ba ce. Kai ne kawai kake son ka shiga tsakanina da ita, kuma wallahi al'azim baka isa ba. Soyayya yanzu na fara ta da Asiya. Na tabbatar da ba mata aure ba ce. To Abdul, ka kiyaye, ka kama kanka tsakanina da Asiya, kuma wallahi ka ban kunya.
Yanzu Ramadan, tsaya mana. Duk ka gama sauke saƙonka da kake son ka sauke? Ina son gaya ma magana ɗaya ko zuwa biyu.
Ban gama ba.
Idan har ka tafi, tafiya ta yi. Idan har ka gane za ka ji kunya. Sannan kuma za ka dawo da idanuwanka a ƙiƙashe kana neman ni ka nemi gafarata akan duk wannan abin da ka zo ka yi. Wannan abin da ka yi a cikin makaranta ni bai dame ni ba. Na san ne ina yi ne domin in kare ka daga faɗawa halaka. Amma tunda kana ganin wannan magana ta gaya maka ƙarerayinta da kukanta da mene ya zama gaskiya ko? Ka je, Maryam, zo mu je.
Da Allah ni ba ni da Allah duk ƙarya kake kawai za ka tashi ka tashi ka wuce ka.
Wai Abdul, wai me ke faruwa ne Abdul wai?
Maryam, wannan yaron ko ya fara shaye-shaye ne wai?
Me ke faruwa ne haka?
Allah ya sauke, zo mu tafi. Abubuwan ne nashi abin ya fara.
Bismillah. Ɗazu na kira Aisha take ce min ba za ta shigo ba.
Hasiya, don Allah ina so mu magana da ke akan soyayyar ku da Ramadan. Ya kamata ki duba ki gani, ke matar aure ce, bai kamata ki zo kina soyayya da shi ba. Ni a matsayina na ƙauye ya kamata in baki shawara.
Zina fi ki sanin babu kyau, amma kar ki manta. Ina zaman aure ne da mijina kawai, amma ba da ina so ba, sai a bisa larura.
Eh, na san ba ki so, amma a haka za ki yi haƙuri.
To, zan duba. In ya so sai mu yi magana daga baya. Kin gama lokacin shiga lecture mu yayi, zan shiga lecture ƙarfe 2.
Ok, ya kamata ki duba.
In na fito zan kira ki.
Ok.
To dama ina son sanar da ke cewa kin san gobe idan Allah kai mu za a yi baki. To akwai assignment na Excellency ya ba da, ya bani. Duk baki da za su zo garin nan, ni aka ba alhakin masaukin su. Abinda nake son sanar da ke a nan, ina ga idan na fita yau, to ina ga sai na kai kila ma sai kin yi bacci zan dawo gida.
Ai da ma ka bari kawai ka yi kwanciyar ka a can.
In kwana wuri kina gida? Abinda bai yiwa ne, ke ma kin san abinda bai taɓa yiwa ne. Komin dare, komin dare na ga na sallami kowa, insha Allah rabbi ki gani.
Allah ya taimaka.
Hello, assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. A lafiya lau. Cewa ne sun iso? To shi an samu wannan? Yauwa, to a'a, ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa. Eh, ba wani abu, ga nan zuwa insha Allah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. A'a.
Alhaji.
Eh, ka alhamdulillah.
Lafiya lau wallahi. Ai na shiga ofis din sai na ga ban ganka ofis ba. Har na fito zan fita sai na hangi motar ka.
Ai ofis ɗin ce ba ta zauna wallahi.
Ko?
Kuma na hito kuma na rasa inda zani. Yanda shigo mota.
Subhanallah, subhanallah.
Shigo mota.
To akwai wani abu ke. Alhaji, Alhaji.
Wa. Wallahi ka gani nan. Na shiga ofis. Wallahi ina shiga ofis zaman ya gagare ni.
Subhanallah.
Na hito na zo na shiga mota na rasa ina zani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda abubuwan na wasu abubuwa ne suka zo suka tsaya man garai suke kona man zuciya. Ka san iyali na suna makaranta.
Eh, na sani.
To dalilin wannan makarantar Tun da aka fara wannan karatu abin ya zo ya cuɗe mana cikin gidana ban da kwanciyar hankali.
Dakata, dakata Alhaji, dakata. Ni ma abin da na zo da shi kenan in gaya maka.
Eh, kamar ya?
Matarka. Ni da idona yanda na ga matarka da wannan yaron gaye, wani yaro gaye. Ne ba turo shi aka yi makaranta nan. Uwayen suka kama mai gida ya zauna ya karatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma abin da nake so da kai Alhaji, ka bincika, kada ka ɗauki wani hukunci mai tsanani tun yanzu. Amma ni na gaya maka wannan abun, ka bincika. Yanda na ganta Allah sa in ga annabi haka. Allah sauke.
Wow.
Assalamu alaikum.
Amma da kusa yawa.
Ya ce. Da ina lafiya, lafiya gari ya iyali, ya lamura.
Abiji ka zo? Muna lafiya? Alhamdulillah. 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 Yawa, abin da sana kira ka na sa a kira mun kai. Ka san matata?
Ni kuwa na san matarka domin 'yan makarantar mu ce.
Na samu labarin cewa tana tarayya da wani.
Ba sai ka ƙarasa ba Alhaji. Na san labarin matarka.
Ha?
Ni na san labarin matarka. Saboda muna shiga intanet da komai. Na san labarin matarka A to Z.
To abin da nake so da kai, ina son ka sanya ido. Ka nemo mana irin tarayyar da suke, ka samo mana labarin su duk inda za su sa, ina so ka sa ido. Dan Allah, dan Allah ka taimaka mana.
Kar ka damu Alhaji.
Kuma wallahi zan ma kyauta irin wadda baka taɓa tunani.
Alhaji, ba sai ka min kyauta ba. Allah ne kaɗai zai biya ni.
Nagode. Nagode.
Na gode Alhaji.
Abin da za a yi gobe idan Allah kai mu, kamun ka taimaka makaranta ka same ni ofis.
To shi kenan Alhaji, na gode.
Wato ma da nagode.
Na gode.
Amin wa alaikum salam. Asa kina ina zo? Kina makaranta? Yawwa, to da Allah idan an tashi ga makaranta za su ne gida kawai. Eh, ina ga ba zan samu dawa ba saboda akwai meeting na board members da za mu. A abin tunanin zan dawo da wuri gaskiya. A to meeting sai da ya kama har kwana ake wajen meeting fa. Yau to take da Allah, na gode. Yawa.
Alhaji Allah, barka da wuni.
Eh, barka dai.
Wani lafiya.
Barka dai.
Ya gari ya iyali, ya lamura.
Alhamdulillah. Yaya akai?
Alhaji, ni na ga abin da na gano yau.
Me ke faruwa?
Wato na ga matarka. Ka ga gidan nan na farko ta shiga Gidan Ramadan wani yaro nan ni gani ne da ido na nan gida na farko nan ta shiga.
Eh? Na? Ka tabbatar da haka?
Alhaji ni ganau ne ba jiyau ba, gani ne da ido na.
Na gode.
Ka shiga kawai.
Na gode. Na gode.
Baby, ka fito? Ni ma ka tashe ni in je in yi wankan don Allah.
Malam, me ya kawo ka gidana?
Wai Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wallahi ba, wallahi mijina ne.
Mijinki?
Na shiga uku. Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku.
Gaskiya Asiya, kin ha'ince ni, matuƙa kin yaudare ni. Sai da kika tabbatar min da cewa ke ba matar aure ba ce? Allah ya isa tsakanina da ke Asiya. Inna lillahi.
Kai, ayyo, iko ne na Allah. Kaga yarinya baiwa Allah. Dan daki. Iyai, amma alaikum salam. Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau alhamdulillah.
A haƙuri an gode Allah. Amma amma Allah ba da lada.
Kaga wacce yariye, wallahi Allah ne take ban tausayi. Wadda gwada ka ta ga kugunta haka suke tafiya ta inda za su. Amma yau shikenan mutuwa ta raba. Kai, Allah ya gafarta mu Asiya.
Amin amin.
Amin.
Farta mata, Allah sa ta huta, Allah sa kwanciya hutu ce, salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.